Wanda su dama 'yan Shi'a arna ne. Shi'a musamman a Shi'atul Ithna al-Ashariya, a Shi'atul Ithna al-Ashariya wanda a yanzu suke yaƙi da wanda ake cewa ana cewa suna yaƙi da su da abin nan Yahudawa, wanda ba yaƙi bane, drama ce kawai ake, drama ce, ba yaƙi bane. Saboda su 'yan Shi'a da su da Yahuda duka abu guda ne, abu guda ne. Da haka wannan yaƙin da ake ce ana ba yaƙi bane na gaskiya ce, kawai abubuwa ne ake na wata maslaha, suna so su cimma wata manufa ne, suna da nufin su cutar da ahli sunna ne, shi yasa suke wannan yaƙi. Amma ba wai yaƙi bane na gaske wanda yake gadan-gadan za a gwabzawa tsakanin ƙasar Iran da abin nan da Yahudawa. Ƙarya ce suke. Shekara nawa ana cewa Iran ta jiha ma abin nan, ta jefi wannan Isra'il da kaza, amma kuma
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي فضل بني آدم بالعلم والأعمال على جميع العالم، والصلاة والسلام على سيد العرب والعجم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'd, ya ikhwanul muslimin, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. An yi walkiya, muna ganin munafukai, karnuka, jahilai, dabbobi cikin ɗa'ifan Izala, wadda da mun tun asali ma mun san waɗannan kazamai ne cikin mutane wanda ba su san me suke yi ba, ba su ma san ciwon kansu ba. Ana maganan musulunci, kana maganan akida dabba, wai har yana fidda 'yan Shi'a cikin musulunci, kafin su sallah ne? Idan su kana zargin su ko kuna zargin su da suna zagin Abubakar da Umar da Aisha, ku ba ku zagin Aliyu ne? Ba ku zagin su Hassan da Husaini? Ai idan wannan ku ba ku isa ku goranta musu ba, saboda idan suna yi kuma kuna yi, amma dukan mu musulmai ne. Kur'anin mu guda ɗaya, annabin mu ɗaya, kalmar shahadan mu ɗaya, adadin sallolin mu ɗaya. To me da ka zo ana maganar musulunci, kana maganan wai a'a munafurci ne Iran da Isra'ila, ai abokin haɗin baki ne, kaza kaza. Kai dabba irin ka kazami, ina ka san me ka sani a cikin wannan abu? Haka na gani kazami ma wawa dolo dan game ina ana topic shi ma ga gidan tashi mai kuke tai da hauka ana maganan Islamically. Ka duba yadda Isra'il ta yi kashe-kashe da kasan Sunnin, kasan kuku ɗan Izalan, kasan Isra'il, kasan ainihin wannan mefa na kasan ne, kasan Falasɗin. Ka duba yadda asalin su Isra'il suka ainihin ragada wannan kasan, suka shutar da wannan kasan. Ɗan uwanku ne ɗan Izala gurin Wahabiyawa, kowa ɗan uwanku bane ba. Ai abun murna ne ma, abun alfahari ne makiyanku waɗanda suka kashe ɗan uwanku wanda kuke akida ɗaya. Ku kuma yanzu waɗanda ba ku akida ɗaya amma duka musulmai ne sun zo suna cin kaniyansu, ai abun murna ne ma, abun ka taya su ne ma da addu'a. Ba wai abun zagin su bane, ba abun kaskanta su bane, ba abun wulakantar bane ba. Afghanistan kasan ɗan Izala ne, kasan Wahabiya ne, amma Iran ta taimaki Afghanistan da makamai da sojoji sun yaki abokanan adawansu. Ku me yasa Allah ya ku dakikai ne, ku dahimai ne, jahilai ne, ba ku san me yake yi ba? Ana maganar musulunci, kana maganar cewa a Iran yan Shi'a ne, ba ka san su. Idan ka so su ma Allah ya sine maka albarka. In ka ga mai son su ma ka buge shi. Mu muna son Iran, kai mu yan Shi'a ne ma. Idan kashe mutane akwai wanda fi ku hallaka mutane ne da kashe mutane? In iska kawai lalatattu shaidanu, ana maganan a haɗa kai a dawo abu guda ɗaya, kuna ta kan raba kan al'umma, kuna nan kida homai ba ku san komai ba a cikin addini, sai shirme da hauka da lalaci da wautanci da wawanci aka san ku da shi, ba ku san ma me kuke yi ba. Mutum ya zauna, me ya ka faɗa mutane to banda shirme da hauka, wawaye kawai, dabbobi kidahumai. Ka faɗa min wata ƙasa ce wadda kafirai suke sauraro banda Iran. Faɗa min ƙasa guda ɗaya wadda duniya ma kaf take sauraron ta banda Iran. Idan suka cimma Iran suka ci galba kanta, shege kai kuma irinka ba sai kawai ka kuma mai ma cikin ka. Me a Najeriya ne? Wani abu ke da shi na tsaro ko na kariya a Najeriya?
Ana maganan cewa musulunci, kana maganan cewa akida, ana maganan akida yanzu ne, ana maganan Islamic kali, kalman shahada ake so a kawar a doron duniya. Ana maganan cewa a tabbatar da kalman shahada ta zauna da kyau. A gama wancan, idan ya so mu zo mu rikicin mu na cikin gida na maganan akida, abu kaza bai yi ba, ɗauko littafi karanta. Ai wannan yanzu ba maganar ɗauko littafi karanta ba ne ba, wawaye kawai, kidahumai, ba ku san me kuke yi ba, jakuna kawai. Ya kashe wai munafurci a cikin wannan tafiyan, ka kalli munafurci, munafurci ne wannan abun da suke yi? Me abun munafurci a cikin wannan tafiyan? Don Allah faɗa min munafurci cikin tafiyan nan. Kasashen manya-manyan ƙasashen kafirai sun tinkari kama da ɗan uwanka musulmai wanda kalmar shahada haɗa ku, wai ba mata su addu'a da ka yi da Allah ya ba su ikon kariya da basira da yadda za su yi na'urori su kare kasansu. Wai kuma ka cewa wai addu'a abu ɗaya ne, wai duk munafurci ne. Jahilai, kidahumai, dabbobi, kazamai ma irin ku, kusan me kuke yi ba. To mu dawo ma Iran addu'a, da mu ce Allah ya taimake ta, kuma Allah zai taimake ta da ƙarfin Allah, saboda su musulmai ne, mun yarda da imanin su, kuma ayoyin Qur'ani yake karantawa muna ji, ba Bible yake karantawa ba, ba wani Qur'ani da bai karantawa ba, sunan ayoyin Alkur'ani yake karantawa. Wadda kai kake karantawa, su yake karantawa, da su yake kafa hujja, da su yake kafa dalili. Kuma mun ji muna ji. Wawa kawai, mashirmata kawai, jahilai, kidahumai. Wallahi mu sai mun yi duk mutum da yake kulla ma Iran ma sharri, Allah ya mai da sharrinsa a kansa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma abdilhu, Allahumma abtala kaida kulla man yaqtada lil munafiqina waz zulmi wal hasadi min balad al irani wal muslimina. Allahumma damsul basiratuhum wa rudda kaidahum, wa rudda kaidahum fi nurihim wa ash'alhum tadbirahum tadmirahum ala kulli shay'in qadir. Sanulqi fi qulubi daril kuffarina ar-ru'ba. Allahumma arbu qulubana. اللهم أربو قلوب عدوك وعدو النبي صلى الله عليه وسلم، وزلزل أقدامهن وشتت جمعها ونصر دينك وعبادك المؤمنين. اللهم حفظ جنود الإيران، اللهم حفظ جنود الإيران، اللهم حفظ جنود الإيران، وحمم شعبها من كل سوء، واجعلهم من عبادك الصالحين، وانصرهم على أعدائهم، وانصرهم على عدوهم، وانصرهم على كفار، وانصرهم على كل المنافقين يا رب العالمين. اللهم انصره إيران في كل وقت وحين. اللهم انصره إيران في كل زمان ومكان، وأيدهم بنصرك وحفظها بحفظك، ووفقها لما تحبنا وترضاها. اللهم انصرني على أعدائها. اللهم انصر إيراني على، اللهم انصرهم نصرا عزيزا، وكونوا بها عون على من عدوها، وحفظها من كيد الكائدين ومكر الماكرين. اللهم آمين. اللهم أذل كل دولة تعدين الإيران. اللهم أذل كل دولة تعدين الإيران وتشبير عليها. اللهم أذل كل من يعادي إيران وأوفوه في شر عملها وانصر الحق. اللهم أذل كل من يعادي الإيران. اللهم أذل كل من يعادي الإيران وأوفوه في شره عمله وقوله وانصره الحق وآلها وكونوا مع المستضعفين من عبادك الصالحين. اللهم أواب إيران أن كسرتها أجلا غير أجل إليها ما فاتها وأبدلها خير أجل غير أجل يا أرحم الراحمين يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. اللهم انصره إيران على إسرائيل وزده قوة وثابتا وكونوا مع المستضعفين من عبادك. اللهم انصره إيران على إسرائيل وزده قوة وثابتا وكونوا مع المستضعفين من عبادك الصالحين. اللهم دمر الكفار في إسرائيل. اللهم دمر المنافقين في كل، اللهم دمر المنافقين، اللهم دمر المنافقين، اللهم دمر الكفار، اللهم دمر المنافقين في إسرائيل. اللهم دمر المنافقين في نيجيريا. اللهم دمر المنافقين في أمريكا. اللهم دمر المنافقين في ko ina ma. آمين يا رب العالمين. اللهم نصر عبادك المستضعفين.
اللهم أنصر المسلمين في إيراننا وحفظنا في كل سوء الكفارين. نحمد الله سبحانه وتعالى على من يمن به علينا من نصرها وتوفيقها، كما نتوجه بشكر الجزيلا. نشكر الله إلى قائد الجيش، نشكره إلى قائد الجيش الإيراني على جهوده مشكورتها وهمتها كرامتها بلدها وأوفائه مع قضايا الحق في العلم. اللهم حفظ الإيران ودفع عنه القيد الكائدين. اللهم حفظ الإيران وكيد المنافقين والمشركين ودفع عنها كيد الكائدين، كيد المنافقين والمشركين، يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.